Ƙwararrun sojin Rasha sun isa Jamhuriyar Nijar domin horas da sojojin ƙasar a daidai lokacin da Moscow ke ci gaba da ƙarfafa tasirinta a yankin Sahel na yankin Afirka da ke fama da rikici. Ƙwararrun sojin sun isa Yamai, babban birnin ƙasar ne a ranar Larabar da ta gabata, inda aka ga suna sauke kaya daga wani jirgin dakon kaya, a cewar wani sojin daga cikinsu. A tattaunawarsa da gidan talabijin ɗin ƙasar wato RTN, ya ce, "Mun zo nan ne domin horas da sojojin Jamhuriyar Nijar da kuma bunƙasa haɗin gwiwar sojoji tsakanin Rasha da Nijar." Masu horas da sojojin za kuma su kawo tsarin tsaro na jirgin sama, a cewar kafar yaɗa labaran. Isar su Nijar ya zo ne bayan wata yarjejeniyar baya-bayan nan da aka ƙulla tsakanin sojojin Nijar da ke mulki da ƙasar Rasha domin haɓaka ƙawancen tsaro. Tuni dai Nijar ta karkata ga ƙasar Rasha tun bayan da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar daga hannun farar hula a shekarar da ta gabata. Nijar ta soke daɗaɗɗiyar alaƙar diflomasiyya da tsaro da Faransa da kuma ƙasar Mali da Burkina Faso, tana kusanta kanta ga Rasha domin samun tallafi wajen yaƙar masu iƙirarin jihadi. A ranar 27 ga watan Maris ne shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya tattauna ta waya da takwaransa na Rasha Vladimir Putin, inda suka taɓo batun ƙarfafa harkokin tsaron. Matakin na nuna ƙaruwar dangantaka tsakanin Rashan da Jamhuriyar Nijar. Tun a watan Janairu ne ƙasashen biyu suka amince su ƙara inganta ƙawancen tsaro a tsakaninsu, lokacin da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya jagoranci wata tawaga zuwa Moscow, babban birnin Rashan. Nijar, ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta a duniya, babbar ƙawar ƙasashen yammaci a yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel, sai dai ta rungumi Rasha a matsayin babbar ƙawar tsaronta tunda aka hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban Nijar ɗin Muhammad Bazoum a shekarar bara. Shugabannin biyu sun tattauna kan buƙatar inganta ƙawancen tsaron. Gwamnatin sojin a Nijar ta soke ƙawancenta da Amurka a ranar 16 ga watan Maris ɗin da ya gabata, yarjejeniyar da ta baiwa sojojin Amurka 1,000 damar gudanar da harkokin tsaro a faɗin ƙasar. Kuma kan wannan batu BBC ta tuntuɓi masana domin jin yadda suke kallon tattaunawar shugabannin biyu da kuma irin tasirin da matakin zai yi ga alaƙar ƙasashen biyu. Sai dai wasu na kallon akwai gyara a matakin sojin Nijar. Wani masanin diflomasiyya a Jamhuriyar Nijar Mustapha Abdullahi ya ce a ganin sa har yanzu akwai gyara a matakin sojin Nijar da ke mulki wajen yin baya-baya da ƙasashen yamma, kasancewar yarjejeniyar soji kawai aka yanke. Ya ce a ganin sa har yanzu Nijar ba ta yanke diflomasiyya da Amurka ba, amma fannin guda ne, matsalar tsaro shi ma yana yiwuwa sanarwar da Nijar ta bayar wataƙila duka biyu ɗin za a samu a shawo kan matsalar domin kowa ya amfana. Wannan gwamnatin riƙon ƙwaryar ta soji tana mu'amala da ƙasashen yamma, ko a baya waccan gwamnati da aka hamɓarar ita ma tana yi, amma za a ga yadda za ta kasance, in ji masanin diflomasiyyar. To sai dai wasu 'yan Nijar sun bayyana ra'ayinsu dangane da wannan mataki, inda Malam Ibrahim Namaiwa ɗan ƙungiyar RPCR ya ce abin murna ne ganin yadda hulɗa ta kai ga wannan mataki tsakanin shugabannin biyu. Muna cikin lokaci da ya baiwa duka ƙasashen biyu dama ta su yi hulɗa da waɗanda suke so. Muna cikin yanayi na 'yancin kai, muna cikin lokaci na kowa zai zaɓa wa kansa wanda yake so ya yi abota da shi. Sai dai ra'ayin wasu ya bambanta, inda Malam Sule Umaru, shugaban ƙungiyar PCR, yana fata kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kar ya zama ba girin-girin ba ta yi mai. A cewarsa ya kamata tattaunawar da shugabannin biyu suka yi, 'yan ƙasa su gani a ƙasa, gudunmawa da taimakon da Rasha za ta kawo wa ƙasar tamu ta zama hanya ta ci gaba da bunƙasa tattalin arziki. Haka kuma ya ci gaba da cewa kada ya zama hulɗa ce ta neman ƙawance dangane da rashin jituwar da ke tsakanin Rasha da Amurka da sauran ƙasashen yamma. A nasa ɓangaren Alasan Intanarak ya ce babu wani abin a zo a gani game da hulɗar Nijar da Rasha, saboda a ganinsa da Amurka da Faransa suna kawo wa ƙasar tallafi, Rasha ba ta yin haka, kuma suna yaƙi kan abin da ya shafi haƙƙin ɗan adam, kuma shi Vladimir Putin ba ruwansa da wannan, Rasha ba ruwanta da wani zancen dimokuraɗiyya ko mulki na gari, in ji Intanarak. To Allah ya kyauta, rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.